Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanan su. A cikin kanin labaran namu yau muna ɗauke da labaran da ke cewa gwamnatin tarayya ta yi watsi da shirin ƙara wa manyan kamfanoni haraji. Haka kuma madugun tafiyar jam'iyyar APC Tinubu ya ce Allah ne kaɗai ke da ikon baiwa bawansa mulki a lokacin da ya so. Mutum 41 suka mutu sakamakon matsalolin tsaro a makon da ya gabata a Najeriya. A ɓangaren labarin ƙetare, IMF ya ce yana kan nazari kan matakin da zai ɗauka kan Kristalina Georgieva. Har wa yau kuma a ɓangaren labarin wasanni, ƙwallon da Mbappe ya ci ya baiwa Faransa damar lashe Nations League na bana. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Ƙasa Najeriya ta yi watsi da yarjejeniyar da ƙasashen duniya suka rattaba wa hannu da zumma ganin manyan kamfanoni na biyan haraji mai gwaɓi-gwaɓi. Kimanin ƙasashen duniya 136 ne suka amince da wannan yarjejeniya domin tilasta manyan kamfanonin biyan aƙalla kashi 15 na kuɗaɗen haraji, saɓanin yadda suke biyan ƙasa da haka a can baya. Matakin bullo da sabon tsarin harajin na zuwa ne bayan an yi la'akari cewa manyan kamfanonin ƙasashen duniya na daɗa faɗaɗa ribar da suke samu ta hanyar biyan harajin da bai taka kara ya karya ba. Yanzu haka hukumar bunƙasa tattalin arziki ta ƙasa da ƙasa wato OECD ta ce wannan yarjejeniya za ta samar da ƙarin dala biliyan 150 na haraji a cikin shekara guda, abin da zai ƙara ƙarfafa tattalin arzikin ƙasashe a daidai lokacin da suke fafutukar gyagijewa da kan annobar cutar corona. Ana sa ran matakin cimma yarjejeniyar ya shafi hatta manyan kamfanonin Amazon da Facebook da kuma sauran kamfanonin da ke samun kimanin cinikayyar sama da dala biliyan 20 na dala da euro. Tun a farkon watan Yulin da ya gabata, sama da ƙasashe 100 suka goyi bayan sabon tsarin jim kaɗan da fitar da shi ga duniya. Duk da a wancan lokaci an samu ƙasashe irin su Ireland da Hungary da Estonia da suka ƙi amincewa, amma daga bisani suka shiga ciki. Kawo yanzu Najeriya da Kenya da Pakistan da Sri Lanka ba su amince da yarjejeniyar ba. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya bayyana shugaba Muhammadu Buhari a matsayin ɗan siyasar da ya fi kowa farin jini a tsakanin al'umma da ke raye a wannan lokaci. Osinbajo ya ce farin jinin shugaba Buhari da kuma gaskiyarsa na da matuƙar tasiri wajen shawo kan matsalolin da suka addabi ƙasar. Mataimakin shugaban ya ce Buhari ne kawai zai ziyarci wuri ba tare da tilastawa jama'a ba, amma kuma kaga ɗaruruwan mutane sun taru domin ganin sa ko kuma sauraron sa. Osinbajo da ke jawabi a birnin London lokacin da ya halarci wani taro ya ce suna buƙatar kima irin na shugaban ƙasar domin shawo kan matsalolin da suka addabi Najeriya. Mataimakin shugaban ya ce wannan ya sa duk da matsalolin da ake fuskanta, shugaban ne kawai kan iya kiran kowa, ciki har da waɗanda ba su yarda da manufofinsa ba, amma su taho da gudu. Osinbajo ya yi gargaɗi akan masu buƙatar raba Najeriya, inda yake cewa yanzu haka ƙananan ƙasashe na neman haɗewa da wasu domin ƙara ƙarfinsu, saboda haka babu dalilin a raba Najeriya. Mataimakin shugaban ya kuma kawo misali da manyan ƙabilun ƙasar irin su Yarbawa da Ibo da kuma yankin arewacin ƙasar, inda yake cewa babu wata al'umma da za ta ci gaba ita kaɗai, saboda haka ya dace a ci gaba da ɗorewar Najeriya a matsayin ƙasa guda ɗaya. Fadar shugaban ƙasa ta ware zunzurutun kuɗi har naira biliyan 1 da miliyan 600 domin siyan motoci da safayansu. Wannan na ƙunshe ne a cikin ƙudurin kasafin kuɗi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar wa majalisun ƙasar biyu na dattawa da kuma wakilai a zaman su na ranar Alhamis. Yanzu haka kasafin kuɗin nan naira tiriliyan 16.39 na da giɓin naira tiriliyan 6.26, wanda ministan kuɗin Zainab Ahmad ta ce gwamnati za ta karɓi ƙarin rance don cike giɓin. A kasafin kuɗin shekarar da ta gabata an ware naira miliyan 436 domin sayan motoci da safayansu. Kazalika kasafin kuɗin na shekarar 2022 ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da mataimakin Yemi Osinbajo za su kashe naira miliyan 457,801,260 akan abinci da kuma ayyukan samar da abincin.
Madugun tafiyar jam'iyyar APC mai mulki Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce Allah ne mai bada mulki ga wanda ya zo kuma a lokacin da ya so. Tinubu ya bayyana hakan ne a Lagos ranar Lahadi yayin da ya sake haɗuwa da abokanan siyasar sa da ɗimbin magoya bayansa a wurin liyafar maraba da kuma addu'a wanda gwamna Sanwo-Olu ya shirya masa. Taron liyafar ne na farko da Tinubu ya halarta tun bayan dawowarsa daga birnin London ranar Juma'a da daddare, inda ya shafa watanni 3. Ana ci gaba da hasashen cewa Tinubu zai tsaya takarar shugabancin ƙasa a babban zaɓen da ke tafe na shekarar 2023 a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Jigon jam'iyyar APC ya ce a koda yaushe idan Allah ya baka dama, to yana tsammanin ka kai amfani da wannan damar wajen kyautata mutane. Ya ce ya ji daɗin wannan taron na yi masa addu'a, musamman yadda 'yan Najeriya suka riƙa masa fatan alkhairi lokacin da baya ƙasa. Wannan rahoton kuma na ɗauke da bayanin da ke cewa mutum 41 suka rasa rayukansu sakamakon matsalolin tsaro a sassan Najeriya a makon da ya gabata. Cikin waɗanda aka kai wa hari har da wani jami'in tsaron rundunar fararen kaya na SSS guda da kuma farar hula 40. Alƙaluman da rahotannin kafafen yaɗa labarai suka tattara bai ƙunshi wanda babu su a rahotanni ba. Jaridar Premium Times ta ce alƙaluman na nuna an samu ragin mutanen da ake kashewa da kashi 50 idan aka kwatanta da mutum 123 da aka hallaka a makon baya. Akasarin kashe-kashen 'yan bindiga ne suka aikata a yankunan arewa maso yammaci, sai kuma 'yan tawayen IPOB da su ma suka hallaka wasu. To idan kuma ka je ga labarin ƙetare kuwa, asusun bada lamuni na duniya ya ce har yanzu bai kai ga yanke shawara kan daraktarsa da ake ta takaddama a kanta ba. IMF ya ce ya tattauna da Kristalina Georgieva a ƙarshen mako kuma ana samun gagarumin ci gaba wajen gano gaskiya. Binciken wani kamfanin shari'a mai suna Wilmer Hale ya yi zargin cewa yayin da a baya take aiki a Bankin Duniya, matar ta riƙa matsa wa ma'aikatan da ke wurin lamba don fifita China. Ta shaida hukumar zartarwa ta IMF cewa zargin ya samo asali ne daga kunji-kunji. Ana sa ran batun zai mamaye taron shekara-shekara na asusun na IMF da Bankin Duniya wanda za a fara a yau. To sai kuma ɓangaren labarinmu na wasanni, inda Kylian Mbappe ya ce wa Faransa ƙwallon da ta lashe Nations League bayan doke Spaniya a wasan ƙarshe na gasar a ranar Lahadi. Tawagar Faransa ta yi nasarar doke Spaniya da ci 2-1 a wasan ƙarshe da suka fafata a Milan na ƙasar Italiya. Spaniya ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Mikel Oyarzabal, daga baya Karim Benzema ya farke wa Faransa. Mbappe ne ya zira na biyu na raga bayan da ya buga ta ƙasar mai tsaron raga Unai Simon ta faɗa a raga a fafatawar da suka yi a San Siro. A gefe guda kuma, mataimakin shugaban Barcelona Rafael Yuste ya kawar da zancen burin da kulob ɗin ke da shi na sayan ɗan wasan gaban Norway Erling Braut Haaland mai shekara 21 daga Borussia Dortmund a kaka mai zuwa. Kazalika akwai yiwuwar Barcelona za ta rabu da ɗan wasan Faransa Ousmane Dembele idan ɗan wasan mai shekara 24 bai sake rattaba hannu akan sabon kwantiragi ba, inda kulob ɗin na Spaniya zai iya sayan ɗan wasan gaban Manchester City da Ingila Raheem Sterling mai shekara 26 domin cike gurbinsa. Da labarin wasanni kuma ka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, a madadin kwa da kwa musamman Bashir Musa wanda shine tace mana labaran namu na yau. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntarmu da suka haɗa da Facebook, Instagram da kuma YouTube duka a Unity TV. Ku ci gaba da kasancewa da tashar TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.